Sai ya zo mata kamar yalo yalo haka. Shi take cewa to yanzu gashi kwananta 45 kenan.
Na'am.
Shi take cewa tambayar da take shine za ta iya ci gaba da yin ibada akar makallahu?
Ai wata ibada za ta yi muddin tana ganin jini? Ai in dai jinin haihuwa ne, ai sai ya kwan kwana 60.
Na'am.
Aksaruhu kenan.
Na'am.
Da ya kwan 60 ne bai daina ba, to sai ta ci gaba da ibada, amma muddin bai kwan 60 ba, ai jinin haihuwan ne, bai kare ba ne.
Na'am.
Na'am.
Makallahu.
Wani ne ya ce mu kawo masa sadaka wa iyayensa addu'a Shi ma Allah sa ya gama lafiya na.
Akar makallahu. Wai akar makallahu, wai ya ake ciyarwa?
Na wane ko namu?
A'a, naka ne.
To. To Allah ya karɓa. A'a.
Ce a masa addu'a iyayensa.
To ya baka naka ko in baka tukuici? Faɗi gaskiya fi sabilillah.
Lillahi ya bani.
To shi kenan, je ka. To mu je, to. Na'am.
Wai idan ba zai iya yin ko ba ta yin azumi ba, wai ya ake ciyarwa akar makallahu?
Mudu za ta bayar, mudan nabi za ta bayar kullum.
Na'am.
Ta ba miskini ko miskiniya mudan nabi.
Na'am.
Na abin nan, gero ko masara ko wani abu.
Na'am.
Ko shinkafa.
Na'am.
Oh.
Akar makallahu.
Na'am.
Wata baiwar Allah ce take cewa tana da kishiya akar makallahu.
Oh.
Amma ita 'ya'yanta uku a gidan. Duk sauran 'ya'yan na ainihin kishiyarta ce.
Oh.
To ganin cewa sun fi su yawa, duk lokacin da mai gidan baya nan, sai su haɗu su yi ta zagin su, suna musu abubuwa iri daban-daban.
Na'am. Oh.
Amma yayin da mai gidan ya dawo, ba za a sake jin komai ba, sai a ji shiru.
Oh. A to ba sai ta gaya mai gidan ba, ta ce ga abin da kake mun.
Na'am.
Shi kuma ya bi sawu ya bincika ya gani.
Na'am.
Idan mutumin gaskiya ne, ai dole ne ya hana. Mai gida ai shine shugaban gidansa.
Na'am.
Kuma bai kamata a ce wata mace tana zama tana cin mutuncin wata ba haka kurin ba gaira ba dalili.
Na'am.
Dan aure ya haɗa su, ita ma ba matar aure ba ce.
Na'am.
Wato ta ga tana da 'ya'ya da za su haɗu su doke ta.
Na'am.
Ko su yi mata wani ƙasƙanci.
Na'am.
To ai Allah yana nan yana kallanta. Idan ta zagi kishiya ta, Allah yana ji.
Na'am.
Kuma Allah zai saka mata.
Na'am.
In tana ganin wai ta fi ƙarfinta ne saboda haka take yi, aure ai ba zaman gaba ba ne.
Na'am.
Allah ne ya ce mu auri ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Na'am.
Saboda haka ba wani zancen a zo ana wani gaba ko ana wani abu.
Na'am.
Gaban nan duk ba addinin musulunci ba ne, sharri ne kuran.
Akar makallahu.
Na'am.
Shi menene hukuncin wanda ya ɗau mutane aiki akar makallahu, yake ƙin biyan su akan lokaci wai akar makallahu?
To. A to ya yi sabo mai yawa, kuma Allah zai saka musu, domin annabi ya ce idan ka ɗauki mutum aiki, to ka biya shi tun gaban guminsa bai bushe ba.
Na'am. Na'am.
Ehe, haka ma'aiki ya faɗa, tun da guminsa.
Na'am.
Eh.
Akar makallahu.
Na'am.
Shi menene hukuncin wanda yake da ilimin addini amma baya sanar da iyalinsa akar makallahu?
A to ya zama biri boko.
Na'am.
Baya ba zani. Aikin banza yake yi, kamata ya su ce ko ka sanar da mu ko ka samu.
Na'am.
Idan kuma ba a sanar da su, to ranar kiyama duk sai sun ci dagumansa.
Na'am.
Sun ce kai ne baka sanar da mu ba.
Akar makallahu.
Na'am.
Menene hukuncin matar da wata kewa mijinta sihiri har ya zamanto ya zama mijinta ce, ba abin da zai iya yi face abin da ta ce da shi wai?
Amma ko Allah ya isa.
Dan kashifal gummati.
Anya.
Na'am.
Wato ta juya yadda take so.
Haka.
To sakamakon sihirinta za ta gan shi yau malkiyama.
Na'am.
Ko kuma tun daga duniya Allah sai ya yi masa sakamako. Ai aure amanar Allah ne.
Na'am.
Menene dalilin da za a sihirci mutum har sai a riƙa juya shi kamar katantanwa? Bai kamata ba wallahi, ya kamata a tsoraci wannan, a ji tsoron Allah.
Na'am.
A kiyaye Allah. A sha'anin addinin musulunci ba tatsuniya ba ne. Wannan al'amura duk ba musulmi ne suke yin su ba.
Na'am.
Wanda yake mushriki shi zai yi wannan, ko wanda yake wani mutaraddidi, wato musuluncinsa ba daidai ba ne. Amma musulmi na hakika ai ba wani abin da yake illa ya aikin Allah, ya dogara ga Allah, ya roƙi Allah, ya wani abu.
Na'am.
Amma irin waɗannan abubuwa ai duk haramun ne.
Masha Allah. Akar makallahu.
Na'am.
Wai mutum zai iya yin sallan tahajjudi shi kaɗai a gidansa ko
Kwarai da gaske, shi ya fi ma, shi ya fi, shi ya fi, shi ya fi ma.
Na'am.
Ya yi shi kadai a gidansa ba wanda ya sani, shi ya fi. Wannan cewa wani ana so a yi tahajjudi a yi menene, duk ba shi ne manufa ba. Kai kai kadai a gidanka ya fi. Asham din ma ci aka kana da ƙarfin yi a gidanka, kai a gidanka. To.
Dan kashifal gummati.
Akaramakallahu.
Na'am.
Yace wai idan mutum yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi istighfari, yayi hailala, dan neman wani bukatarsa na duniya, sai kuma Allah ya biya masa, wai an ce ba shi da ladan yin wa'annan salatin da istighfarin da hailalan, wai haka?
Na'am. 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 Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? Annabi bai faɗa ba.
Na'am.
Malamai ko ba su faɗa ba.
Na'am.
In ya yi istighfari, istighfarin sai yana nan.
Na'am.
Ko Allah ya biya masa buƙata, ai ladan istighfarin sai yana nan. Eh, haka nan ladan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me wannan?
Akaramakallahu.
Muje, muje.
Na'am. Wai gaskiya ne, akaramakallahu, wai yin shara da daddare yakan sabantar da wai talauci, akaramakallahu?
Eh, an hana, malamai sun hana yin shara da dare. Ko dai bai samar da talauci ba, to mutum ya haɗu da aljannu yanzu nan. Na ga wata tsohuwa da take shara a wani gida.
Na'am.
To a gidan akwai kurna.
Na'am.
Idan ta yi shara sai ta tura kurnan nan.
Na'am.
To daddare in yayi sai ta ta ihu.
Subhanallah.
Ashe wai wata mace ce take zuwa tana cewa kullum sai kin zuba min shara aka, in baki daina zuba min shara aka ba sai na halaka ki.
Na'am.
To.
Haka nan kula, wai haka nan barin yana ma wai a ɗaki, wai shi ma haka ne?
Bayanan gizo-gizo ba?
Na'am.
Kwarai da gaske, a yana na a cikin Ta'alimul Muta'allim.
Na'am.
Wato ba a san a bar yana. Abubuwan da aka ce yana sa talauci: barin yanar gizo-gizo a gida, da kuma shara da dare, da kuma yanke farce da baki haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma yana sa talauci.
Na'am.
A hadisan manzon Allah kuma da baccin safe da ka fito daga masallaci ka je ka kwanta.
Na'am.
Annabi ya ce talauci yake sawa. Na la'asar kuma abin da yake sawa hauka.
Subhanallah.
To.
Akaramaka Allah.
Na'am.
Yace munafukan da suka yi zamani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ne munafukai, ko kuma a yanzu ma muna da munafukai, akaramakallahu?
Na'am. Na'am.
Wai munafukai da suka yi zamani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam
Na'am.
Wai su ne munafukai, ko kuma amma muna da munafukai wai a yanzu?
Munafukan yanzu ma ba munafukai ba ne?
Na'am.
Ai duk wanda yake bayyana gaskiya, ba ka ji abin da abin nan da Imamul Ghazali ce ba ne?
Na'am.
Ai abin da ma annabi ce tukunna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayatul munafiki salasun.
Na'am.
Idza haddasa kazab.
Na'am.
Alaman munafiki abu uku.
Na'am.
Shine in yayi magana ya ƙarya.
Na'am.
Idan an yi alkawari da shi ya saba.
Na'am.
In an amince masa ya ha'inci.
Na'am.
Yace to duk wanda yake da wannan munafiki ne.
Na'am. Akaramakallahu.
Na'am.
Yace wace irin ibada aka fi so mutum ya yi zuwa yi a azumi a 10 nan na ƙarshe, akaramakallahu?
Duk ibadar da yi, sallah ce, karatun Alkur'ani ne, tasbihi ne, zikiri ne, salatin Annabi ne, duk abin da yake na ibada.
Na'am.
Ko kuma zakarar ilimi ce, shikenan ibada ce, haka ake so kullum.
Akaramakallahu.
Na'am.
Wasu bayan Allah ne suka rubuto mata, akaramakallahu, daga Sharaɗa.
To.
Suke cewa gaisuwa ga malam.
To.
Babanmu, wazirinmu mai albarka.
To. Madalla.
To bayan kuma suna so malam ya taimaka musu, ce ka san mu da rauni, akaramakallahu.
Allah. To.
Mun ji malam yayi bayani akan salatu tasbihi a bara. Da shi ne muke so, saboda raunin mu muke so malam ya ƙara taimaka mana bai kan malam ya gaji da yanda ake salatu tasbihi da kuma kul huwallahu a wata.
Wato dan suna son in gaya musu suka bani roman baki, suka ba rashawa, wazirinmu, menenen mu.
Na'am.
To salatu tasbih yadda ake yin ta raka'a huɗu ce.
Na'am.
Ana so mutum ya karanta Fatiha da kul huwallahu 10 a cikin kowace raka'a.
Na'am.
Idan ka gama karatun Fatiha da kul huwallahu 10, sai kai tasbihi 15 kana tsaye.
Na'am. Na'am.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
Na'am.
Sai ka yi 15.
Na'am.
Kai ruku'i kai 10.
Na'am.
Ka ɗaga kai 10.
Na'am.
Kai sujjada kai 10. Ka ɗago kai 10. A gane? Ka koma kai sujjada ta biyu.
Na'am.
Kai 10. In ka taso ba za ka tayi ba, amma kuma ba za ka ce Allahu akbar ba, sai ka zauna sulub.
Na'am.
Sai ka yi 10 sannan ka tashi da kabbara.
Masha Na'am.
A gane? Wato kowace kowane ko in ka gama karatun Fatiha Ka yi ƙulhuwallahu 10, to sai kai tasbihi 15.
Na'am.
Kai ruku'i, kai tasbihi 10.
Na'am.
Ka ɗago, kai tasbihi 10.
Na'am.
Ka koma sujjada, kai tasbihi 10. Ka ɗago, kai tasbihi 10. Ka koma sujjada ta biyu, kai tasbihi 10. In ka tashi, ba tashi tsaye za ka ba, sai ka zauna.
Na'am.
Sai kai tasbihin nan 10, sannan sai ka tashi. To da haka ake raka'a. In kai raka'a biyu, kai sallama. In ka sake raka'a biyu, kai sallama.
Akramakallahu.
Na'am.
Cewa me ake nufi, akramakallahu, da cewa idan mutum ya koyar da ɗansa Alƙur'ani, kamar ya yanta, wato ya yanta bawa daga cikin 'ya'yan Isma'ila?
Na'am. Yi to.
Me ake nufi da haka, akramakallahu?
Wai waɗanda aka kama, ai idan aka ce ka yanta wani ɗa daga cikin wato 'ya'yan annabin Allah wanda aka kama shi, ai ka yi aiki kasaitacce.
Na'am.
To shine abin da ake nufi.
Na'am. Akramakallahu.
Na'am.
Wannan 'yan ƙungiya ne suka, wasu 'yan Hisba ne suka aiko cewa suke so malam yi wa mutane da Allah gargaɗi, domin akwai lokacin da wani ya shigo da babur, suka ce da shi da Allah ya kashe ainihin babur ɗin saboda jama'a, sai yake suke so malam ya taimaka musu a matsayin su na masu taimakawa.
To ai bai kamata ma a shigo masallaci akan babur ba. Ɗakin nan fa ɗakin Allah ne, ko mutum yana shakka ba ɗakin Allah ba ne? Ai an tabbata ɗakin Ubangiji ne. Saboda haka ya kamata idan mutum ya tashi shigowa, ya shigo a shirye da girmamawa da azzamawa da komai. Kuma idan ya zo, duk abin da zai ɗau hankalin mutane ai ba a yinsa, sai ya shiru ya kashe babur ɗinsa. Wannan shine, bai kamata a riƙa wani a hargitsi ba.
Akramakallahu.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah, Alhaji Mutari Abdullahi Abdulkadir.
Na'am. Na'am.
Ya aiko ya ce a baiwa malam, ya ce bayan gaisuwa fatan alkhairi.
Na'am. Na'am.
Allah ya ƙara malam girma.
Amin.
Bayan haka muna taya ka murna ta zama wazirin Kano.
To. Na'am.
Allah ya daɗa ya ƙara maka basira akan Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Amin.
Ce bayan haka muna roƙon addu'a addu'anka zuwa ga ɗan uwanmu.
Na'am. To. Na'am.
Ɗan uwa, na'am.
To.
Eh, ɗan uwanka Alhaji Abdulkadir Ismaila Abdullahi Maje Karofi, wanda yau shekararsa 11 kenan da rasuwa, da fatan yayansa da ‘ya'yansa da ya bari guda 15, Allah ya musu albarka.
Na'am. Na'am. To. Allahu. To. Na'am. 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 To, amin.
Ƙara musu
Amin dan kashiful gummati.
To, amin.
Ƙara musu kuma haɗin kai.
To, madalla.
Mahaifiyarsa addu'a.
To, madalla. To, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Ya ce wannan kuma na malami aka
A ba su a nan ba komai, a raba gaba ɗaya. Ba komai. Allah ya hore. Na'am.
A addu'o'in, akramakallahu.
Na'am.
Wani bawan Allah ne, ma'aikaci ne a gidan rediyo, yake cewa yake so a yi wa babarsa addu'a da mahaifinsa Abdulmumini Adamu Waire da Hajiya Rabi Abdulmumini Waire.
To. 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 To.
Yace bayan haka kuma a yi wa Malam Abdu Rijiyar Lemo, shekararsa 18 kenan yana fama da rashin lafiya.
To. Haka. Allah ya sauwaƙe.
Kuma Malama Larai Adamu ita ma tana da buƙata.
Haka, haka. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
Shi ma yana da buƙata.
Madalla.
Baiwa Allah ita ma ta aiko a nan Hausa, akramakallahu.
To.
Ce tana fama da ciwon sanyin ƙashi.
Allah ya sauwaƙe.
Mata addu'a, akramakallahu.
Allah ya sauwaƙe.
Kuma addu'a da malam ya bayar, ce a yi wa Alhaji Garban Bichi kuma marigayi Barmini Shugaba da na Duni Ƙofar Mazuga.
Haka. Haka. Allah ya ji ƙara.
Akramakallahu, akwai
Addu'a ta Malam Sani Ibrahim da ya rasu.
Na'am.
Malam Sani Ibrahim da ya rasu jiya da daddare.
Ai to, wannan wanda yake gidan zakka, Allah ya ji kansa.
Sai kuma sai iyalan Alhaji Ladan Sanka da kuma su ma suna roƙon addu'a.
To. To.
Akwai wasu aminai na, tsohon aminai na a ƙofar Nasarawa ranka daɗe.
Na'am.
Wayannan suna addu'o'in, akramakallahu, aka ce wannan na malam ne.
To.
Alhaji Tsoho mai taya ƙofar Nasarawa.
Na'am.
Ya wale.
Na'am.
Wannan kuma na na'ibi.
Da Alhaji Uba mai mai.
Na'am.
Ina fatan addu'a.
To. To.
Allah ya taimaka shi. Alhaji Uba ba shi da lafiya, Allah ba shi lafiya.
Allah ya ba da lafiya.
Alhaji Ya wale da Alhaji Tsoho mai taya, Allah wani ya taimaka musu.
Amin.
Sauran bayan
To madalla. To madalla. Ya isa haka ko? To wace addu'a kace zan muku?
Na'am.
Wace?
Allah ta Malam Sani, marigayi Malam Sani.
Ai to shi kake faɗa?
Na'am.
Dama.
Au sai an gama ai, daga sai mun gama sai an sa wata ƙasar sai
To. To.
Kuma akwai wata yarinya tana cewa ai mata addu'a Allah ba ta haihuwa.
To.
To ala ayi halin ne.
Waɗanda suka aiko dama suke cewa suna so a yi musu addu'a.
Na'am. Na'am.
Wata baiwa Allah ma ta ce suna so Allah sauke ta lafiya.
To Allah ya sauke ta.
Ga sun addu'o'i ga sunan dai, kowa dai kowa bai
To ai ba za ta yi dai, wato abinda za mu yi dai mu karanta Fatiha mu yi salati 10.
Fatiha, salati 10 ga Annabi.
Allah ka amsa mana dan kashifin ummati.
Eh, na ji, na ji. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياج الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله إبدالي. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Duk wani wanda ya roƙi mu wani addu'a dan ya mutu, to Allah ya gafarta masa. Kamar shugaban Naital, kamar shi Malam Alhaji Sani wanda ya dawo daga umra ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Wanda duk yake da wata buƙata ta alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake da wani abin da ya dame shi, to Allah ka yaye masa. Allah ka amsa mana gaba ɗaya don girman ka, don falalarka. Allah ka amsa mana addu'o'inmu gaba ɗaya. Duk wani wanda ya aiko mana nan, Ubangiji Allah ka yi masa sa kayya, kuma Allah ka ba shi lafiya in ba shi da lafiya. Dan yana da wata buƙata, ko mace ko namiji, Allah ka biya masa. Allah ka amsa mana addu'ar mu dan albarkar wannan wata. Allah ya sa muna da rabon sa a wannan wata dan albarka Alqur'ani.